Karatu mai taken Khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake bance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Mun wa karatun take da cewa lallashin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda karatun nan ya ɗauke mu tsawon zamani. Saboda haka mun yi satuka muna yi a cikin littafin Maulanmu Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, wanda babu shakka mun ji daɗin wannan karatu, ba mu kaɗai ba, wanda duk suke bibiyar mu a duniya wurare daban-daban sun ji daɗin wannan karatu na lallashin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yau dawowar mu makaranta ta kama ranar Asabar, kuma wancan karatu mun riga da mun cika shi, ko mun karance duk abubuwan da za mu karanta, mun gama da shi. Da haka a wannan dawowa tamu mai albarka, to shi annabi yawa ne da shi sallallahu alaihi wasallam, yana da yawa alaihi salatu wassalam, yawan da Allah kaɗai ya ritsa annabi. An fahimta ai? Eh, Allah kaɗai shi ya ritsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma banda Allah ba wanda ya ritsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa abubuwan da suke na annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunan, in ka ɗauko nan kana jin daɗi kana nishaɗi, ya salam. In ka ɗauko nan kana jin daɗi kana nishaɗi, sai kuma ka ɗauko nan shi ma kana jin daɗi kana nishaɗi. Da haka a wannan dawowar mai albarka, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ara mana kwanaki, ya ara mana lokaci, akwai littafi mai suna As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ahkamuha fada'iluha fawaiduha, shine karatun ran Asabar. Wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba. Wannan karatu kakka sake ayi ba kai. A alhairan da suke cikin karatun yana da yawa, domin ba mu da magani a wannan zamanin na matsala da damuwa da menene da menene kamar salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sunan karatun salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ahkamuha, me hukuncin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, fada'iluha, wani irin lada ake samu na salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan fawaiduha, wani irin fa'idodi ake samu. Sunan littafin kenan. Wannan littafi shine wanda za mu bi, wanda ya littafin al-Imam al-Mufassir al-Muhaddith al-Sheikh Abdullahi Sirajuddin al-Husaini radiyallahu anhu, shine wannan littafi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Na bibiyi littafin ƙwarai da gaske. Littafi ne da in mun bi shi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama mana fitila, zai zama mana kuma tsani zuwa ga halar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin igiyar da take sada bawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kaman yi masa salati. Saboda kullun sunanka zai dinga zuwa halar annabi. Kullun za a ce wane ya maka salati, kullun za a ce wane, kullun za a ta faɗa sunanka a rauda, kullun ai ta faɗa, ai ta faɗa, mala'iku su ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewan wane ya maka salati, wane ya maka salati. To kaga ka ana faɗa ka a wannan guri, to arziki da alhairi zai samu. Da haka malamin ya ce alhamdulillah rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, wa afdalus salati wa akmalut taslimi ala sayyidina Muhammadin khatimil anbiya'i wal mursalin. Mafificin salati Mafi cikar gaisuwa su tabbata ga shugaban mu annabi Muhammadu, cikamakin annabawa da mursalai. Wa ala alihi, salatin ya tabbata bisa alayen annabi, wa ashabihi, da sahabban annabi, wattabi'ina ila yawmiddin, da masu biye musu zuwa ranar sakamako, ranar alkiyama kenan. Wa ba'du, bayan haka, fa hadha kitabu mukhtasarun mufid. Wannan littafi takaitacce ne amma fa cike yake da fa'ida. Dammantuhu abhathan, na kunsawa wannan littafi nawa bincike bincike. Masu wayoyi na zamani za su iya yi download ɗinsa through PDF. In suka rubuta as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ahkamuha wa fada'iluha wa fawaiduha, in ka rubuta haka a Google za ta baka littafin Allah da yake sauke shi. In kana so ka dawo da shi hard copy ma, sai ka sa mai printing ya fito maka da shi. Wanda suke bin mu online su ma za su iya saukewa a duk inda suke, su shiga Google su rubuta wannan abin da na faɗa. Insha Allah za su sauke littafin, za su same shi, sai su bi mu. Sai ce na kunsa wannan littafi bincike-bincike ta ta'allaku bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da ke da alaka da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, min haythu ahkamaha, ta bigiran hukunce hukuncenta, wa fada'iluha, da ladanta, wa fawaiduha, da fa'idodinta, wa ba'du asrariha, da shashin sirrin salatin annabi. Shehu Ibrahim yana ukarriru taslimal habibi talazzuza, ina maimaita gaisuwa ga annabi in ina haka ina jin daɗi. Ina maimaita gaisuwa ga annabi in ina haka ina jin daɗi. An fahimta? To sirrin da ke cikin salatin annabi, farkon abin da salatin annabi sirrinsa zai fara gada ma shine san annabi. Shine sirri na farko, kuma shine babban sirri, kuma shine dama abin da ake nema, ka samu san annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda kai masoyin annabi ne. To in aka yadda kai masoyin annabi ne, da arziki ya hasala, duk tsiya ta ja baya. Kuma duk fafutukar da ake yi, duk wanda kaga suna fafutuka bayan Allah, fafutukar da suke su samu san annabi ne. Shine ruhin komai. In ka samu san annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ta kare. Sai ce wa ba'du asrariha ma'a dhikril adillati ala zalika, tare da ambatan shashin dalilai akan haka, tare da ambatan dalilai akan haka, min al ahadithin nabawiyyati, daga hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, wal atharil marwiyyati, da athar wanda aka rawaito. Wa qad hawaltu al iktisara, na yi ƙoƙari in takaita shi kai yayi yawa littafin, wal iktisar, in takaita shi dai, ragabatan nishadi fi qira'ati, dan kwadayin wanda zai karanta shi ya zamo yana nishadi, yana karsashi, kai ya kosa, wa mutaba'ati, yana bibiyan shi, wa musa'adatan, dan kuma taimako lin nufusil mu'minati, ga rawukan mu'minai, ala tadbi'i, bisa dabbaka abin da yake cikin wannan littafin. Wala raiba, ya ce babu kokonto, anna ahadan min ulil ilmi, ɗaya daga cikin malamai, mahama hawala an yuhida bi fada'ilis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kome ƙoƙarin sa wai ya kewaye fadar ladan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bi asrari ha, ya kewaye da fadar sirrin salatin annabi, wa anwariha, da irin hasake hasaken da ake samu na salatin annabi, fa innahu la yastadiu zalika, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Kowaye mutum daga malamai, kome ilimin da aka bashi, ya ce wai zai zauna ya yi rubutu ya faɗi dukkan falala da sirrin da yake salatin, ya ce wallahi ba zai iya ba. To ai akwai sirrin da kai ba a nuna ma ba, kuma an nuna wani, kai an nuna wani, wani kuma ka fi shi a gurin Allah, amma kuma an nuna mai wani abu na salati da kai ba a nuna maka ba. Da haka ya ce walakin ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, sai dai abin da ba a riskar dukansa, to ai ba za a bar kaɗan ɗinsa ba. In aka ce ba za a iya yin komai duka ba, to ai ba a yin kaɗan ba, ko kaɗan sai a yi. Yawwa, ka a rasa. Wa qad zakartu fi hadha al-muktasari, na ambata cikin wannan takaitaccen littafi, ma yu'allimul jahila, Abinda zai sanar da jahili, wa jahili wanda bai san falalar salatin annabi, to na saka abin da in yaji zai san falalar. Wa yudhakkirul gafila, wanda kuma ya rafkana, ya san falalar salatin amma ya rafkana ga barin salatin, to in yaji wannan littafi to zai faɗakar da shi, zai tashi ya kama. Ba shakka ni kaina ya faɗakar da ni, na rafkana daga nazarin, na rafkana daga wasu abu, ya rafkanar da ni, ya zakarar da ni. In zan yi rubutu yanzu, in Allah da har mutu, ba zan ƙara yin abbreviation na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin littafin na ƙara tsorata, abbreviation SAW, ba haka ake ɓoye saboda sauri ko sai a ishara zuwa salatin annabi. S ɗin nan sallallahu, A ɗin nan alaihi, W ɗin nan wasallama ko. To na daina daga karanta littafin nan, na ga abbreviation ɗin nan har shi sai da yawa karatu. Yauwa, ka rubuta full kawai shikenan, ba wani wai guda uku ka ce wai SAW ba, ko kuma a larabci ka sa sal'im, haka ake sa sadun lamun ainun mimun, wai kayi iktisari, sadun ɗin nan salla, lamun ɗin nan wai Allahu, ainun ɗin nan alaihi, mimun ɗin nan wa sallam, ya sa sal'im. In kana duba littattafai wasu zaka gani manyan malamai ma sun yi irin wannan. To ni dai na daina in Allah yadda. Da haka da ya ce zan faɗa abin da zai faɗakar da rafkananne, babu shakka mun rafkana ya faɗakar da mu. Wayun hidu bihimmati salih al'amil, kuma wannan littafi zai zaburar da himmar mutumin kirki wanda yake mai yin aikin. Kana yin salatin dama, an fahimta? To in ka zo kana jin abin da ake faɗa a wannan littafi, to insha Allahu zai zaburar da himmarka ka ƙara riƙewa. Wala Allah qari'u hadha alkitabi yadhkuruni bi da'watin salihatin, ana iska. Yace ta yi wanda ya karanta wannan littafi zai dinga tunani, ya dinga yi min addu'a ta kirki, an tafi biha, da zan amfana da ita, wayan tafi biha, shi ma zai dinga amfani da ita. Saboda rikodin da ake na social media, a dinga amfani da ishara in muna karatun, a dinga amfani da ishara saboda rikodin. Bayan an gama za a sauke wa mutane, to kada murya ta dinga shigowa. In an ɗan yi ishara wa mutum shikenan. A ya ce ta yi mutum zai dinga tunani da addu'a ta gari, yi min addu'a ya amfana in amfana. A ya ce zalika, abin da ya sa na faɗa haka, li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, man da ali akhihi bi zaharil gaibi, wanda da wa dan uwansa addu'a a bayan idansa, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, to qala al malakul muwakkalu bihi, mala'ikan da aka wakilta da shi sai ya ce amin, Allah ya amsa, walaka bi mithlihi, kai ma Allah ya baka abin da ka roƙa mishi. Duk sanda ka ɗaga hannu kai wa ɗan uwanka addu'a ta alhairi a bayan idansa, to ba ka gaya mai ba. An fahimta? Yauwa, sai dai in ka gaya mai ne don ya nutsu. Wani yana so ya ji ka ce mishi ka nema addu'a, to sai ka gaya mai don ya nutsu. An fahimta? Ba wai don ka gaya mai ko don ya ji ka nema addu'a ko na ba, a ka gaya mai ne don ya nutsu. Abin da yake irtibaki a kansa so yake ya ji ka ce kana mishi addu'a a kai, to gaya mishi don wannan, don ya samu nutsuwa, ya ji daɗi. Ina ba ta an fahimta, ya san ana yi. An fahimta? Ba wai don ka gaya mai hakan dama don hakan kai ba, a larura ce ta sa ka gaya mishi. To duk sanda kai wa ɗan uwanka addu'a a zaharil gaibi bayan baya nan, to za mala'ika zai ce kai ma abin da ka roƙa Allah ya baka. Wa innani as'alullaha ta'ala al-qariba, ni ɗin nan ina roƙon Allah makusanci, almujib, mai amsa addu'a. Ina roƙonsa bismihil azimi, ina roƙonsa da sunansa mai girma, al'azami, mafi girma. Wa bi nuri wajhil karimi, ina roƙonsa da albarkar hasken zatinsa wanda yake mai girma, al'akaram, mafi girma. Wa bi hubbihi li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonsa saboda san da yake wa shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, An ya tagammadana, ya lulluɓe mu, wa man qara'a hazal kitab, ba ni kadai ba, da duk wanda ya karanta wannan littafi, au nazara fihi, ko ma ya zo ya leƙa ya ɗan ga littafin yayi nazari a cikin sa, to ya lulluɓe mu bir rahamati wal gufrani, ya lulluɓe mu da rahama da gafara. Kaga ma shi malamin hammu ya sa mu cikin addu'a, wanda ya karanta da wanda ya leƙa, to ya lulluɓe mu da gafara da rahama. Wa an yufida alaina, sannan Allah ya kwaranyo mana, wa alaihi, da wanda duk ya karanta wannan littafi, sahaibal ihsani, wato baye-baye na kyautayi na Allah tabaraka wata'ala, warduwani da yaddarsa, Allah ya sako mana da su kaman girgije. Wa an yakshibal hujuba anil basairi, shamakai da suke rufe zuciya da shamakai da suke rufe idanu gabarin riskan asararun Ubangiji tabaraka wata'ala, to Allah ya yi mana wannan shamakan. Lina shahadal asrara, dan mu tsinkaye asirce asircen Ubangiji, wani shahidul anwara, mu tsokaci hasake hasake fi hadhihi dari, tun a nan duniya. Duk wanda ya riki salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama masa abokin zama, to za a yaye masa shamakai, zai tsinkaye asararai, zai ga hasake hasake tun a nan duniya. Yauwa, shi yasa zaka gani wayannan bayin Allah waliyai da kake ji ba lalibe suke yi ba, salatin annabi suke yi iya iyawarsu. Da haka sai Allah ya tsinkayar da su asararan da kai baka sani ba, min fadlihi wa ƙarami, daga falalarsa da girmansa. Yawwa, sai haske ya kunnu a zuciyarsu, sai alkhairi, shikenan sai su zama mutanen Allah. To a nan duniya, wa fi tilka dari, da wancan gidan shine kiyama. Wa an yaj'alana, Allah ya sanya mu min rufaqa'i habibina, daga rafiqai, wato duk inda annabi yake muna nan sallallahu alaihi wasallam. Wa shafi'ina, mai ceton mu, wa ruhi arwahina, ran rawukan mu. Rawukan mu suna da rai, ran rawukan mu shine annabi Muhammadu. Ba jikin mu yana da rai da muke rayuwa da shi ba, to shi ma ran mu yana da rai, ran mu shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ruhul arwahi kenan, wa sirrul asrari wa miftahi babil yasari, sayyidina Muhammadun al-Mukhtari alaihi wa alihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya salati gare shi, ya gaisuwa gare shi, fi daril qarari, a gidan, wato Allah ya sa mu rafiƙansa fi daril qarari, a gidan tabbata, kiyama kenan. Fadlan minallahi, muna roƙon Allah ya mana haka daga falalansa ta'ala al-azizul gaffar, wanda yake mabuwayi mai gafara. Amin, amin. Wannan ita ce muƙaddima ta wannan littafi, kuma ina mana nasiha da cewa lalle lalle mu tara hankali mu saurari abin da wannan littafi ya ƙunsa na alkhairai da albarkatu. Babu shakka na ɗimauta ƙwarai da irin yadda na ga mas'alolin da ya zuba a cikin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a fa'idantu ƙwarai da gaske. Wannan shi zai zamo karatunmu na ranar Asabar insha Allah. Lahadi Bulugul Maram, Laraba Riyadus Salihin kamar yadda aka saba. Asabar kuma za mu karanta wannan littafi na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ƙara gamsuwa, ka ƙara riƙe salatin annabi gam sallallahu alaihi wasallam. In ka riƙe kowa wani lalatacce da zai zo ya nuna maka lalata ka bi shi. Yawwa, Allah zai kunna maka haske na shiriya kaga gaskiya. Dama in mun yi salati Allah yana mana. To wannan salatin kuma Allah ya ce dama dan in kunna muku haske ne in fidda ku daga duhu nake muku salatin. Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatu li yukhrijakum minaz zulumati ila an-nuri. Yawwa, da kaga wayancan sun bata wancanan ka salati ne ba sa yi. An fahimta, an dage ai ba za ka yi salati kaza ba sai salati Ibrahimi za ka yi, sai salati Ibrahimi za ka yi. To su in an ce maka ka fito da mai yin 100 a rana salati Ibrahimi, an haɗa ka da aiki. Ka zo ka tarba suka ce dan girman Allah yau salati Ibrahimi nawa kai? Ko annabi dai ya ce wanda suka fi kusa da ni ranar alkiyama wanda suka fi yi min salati.
Mu ɗan yi riga malam masallaci. To kai ko 100 ba ka yi, ka zo masu yi kuma kana nema ka hana su. Za dai mu ji mun shiga karatun wannan duka sharar fage ne, za a sha mamaki tun daga kan fassara inna Allaha wa mala'ikatahu. Za ka daɗa tsinkewa da girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka daɗa tsinkewa ka ji yadda ya mata fuskoki. Aƙalla inna Allaha wa mala'ikatahu ɗin nan aƙalla mi sati 10 muna tafsirinta, aƙalla kenan sati 10 tafsirinta kawai kafin mu shiga ma. Eh, ita inna Allaha wa mala'ikatahu ba ita ce ayar da ta yi magana salati ba, to aƙalla tafsirinta zai iya ɗaukan mu sati 10. Eh, saboda haka yayi bayani ya bassada, za a ji abubuwa insha Allah. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya mana tawfiki, ya mana katari, kuma ya karɓa mana. Shi ko malamin Allah ya saka mishi da alkhairi, iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, shi Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ja mana kwanansa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Allahumma amin. Amin. Matsayi da wannan na.